Ya kake?
A baby, lafiya kalau. Ya labari?
Lafiya lau, sweetheart. Labari shine na yi missing ɗinka.
Wallahi shi yasa muna office muna aiki. Na tsayar da komai cak, na ce bari mu fara kiran ki tukun.
Ayya, wallahi ga mu muna Eko Hotels a nan Lagos. Flight mu zuwa Dubai sai da daddare. Ina nan na gaji da kwanciya kawai.
Ni ma next week ɗin nan zaki gani na leko ai.
A next week?
Sha Allah.
Mu ai kwana 2 zamu da ni da Daddy.
Kwana 2. Amma kuma yana ji kaman kina kan iska, kamar a iska, kaman kina kan hanya.
A'a, TV ne, bari in rage. Ina ga karan TV ne maybe yayi ɗan yawa haka. Bari in rage volume ɗin ko?
Lafiya ta hajja.
To kina ji?
Bi 15 ne maganin ƙura da rana hajja.
Kai, wannan wani irin iskanci ne? Tun yana waya zaka zo kana mai talla.
Daga sana'a kuma.
Ka ga mara hankali?
Ɗan Ladi, ka bani kuɗin kokona da ƙosai mana.
Da wayar bata yanke ba haka zaki tsinka ni.
To ina ruwana? Ni za ka yi wa ƙarya? Ka ban kuɗin kokona da ƙosai.
Na taɓa ci miki kuɗi? Ki ban ƙosan mana.
To gashi. To gashi, gashi.
A ci? Allahu akbar kabiran.
Ban kuɗi na, haɗa ka bani.
Ni ba na son abin da zai zama ɓacin rai wallahi tallahi.
To ka ban kuɗi na. To sai lalube kake ta yi, kuɗin ya gagara fitowa, haba ɗan Ladi.
Amma dai hannu za ka biya kuɗin COVID ɗin ko?
Matsayina na gwamnawa da zan zauna kai kana, wato kai kanan kana zaune kana jiran a biya ma kuɗin kosai da koko ko? To wallahi da kati na ya ƙare, gwara ka zauna baka sha kokon nan ba. Data ta tayi ƙasa, kati na ya ƙasa, ni kuma su ne rayuwata.
Yanzu kai ka fi ba kati muhimmanci akan rayuwar ni abokinka, abokin karatunka ko?
Na fi bayi muhimmanci da kai.
To ni kaga a wayata ma bashi na ci.
Bashi hanji ne, amma ni babu shi a ciki na, bana ci. Bana ci. Ina zaune inda Allah ya aje ni, amma zan yi ƙurin sa kati.
Ɗan Ladi, to ka ban kuɗi na.
I will give you the money, kin gane?
Ka ganta nan, ba abin da ya same ta. Kawai dai ina so in canza Samsung ne in koma iPhone.
Ai ma ku kuna ƙoƙari wallahi. Irin wannan wayoyin ni ba sa wuce wata ɗaya a hannuna ake canzawa. Kai ko ma a ce bata kai watan ba, idan na gaba da ita ta fito sai in canza kawai in ɗauko sabuwar ta.
Ni ma haka nake so na zama. Kawai dai hotuna na ne bana so na rasa.
No, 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 haba, karki damu. Ai akwai sabon application idan aka sa miki a waya yanzu, dukkanin abin da ke kan tsohon wayarki zai dawo kan sabuwa, ba wata matsala ba ce.
Sabuwa ce fa, sweetheart. Wallahi ko wata 5 ma bata wuce a hannuna ba.
A wurin ku kenan. Ni tun lokacin ina Rasha na yi amfani da ita. Kin san wasu lokutan a nan Najeriya sai waya ta fito shekara 1, shekara 2 sannan take karasowa Najeriya. Shi yasa kuke musu kallon kamar sababbin shigowa ne. Ina zuwa, bari ki gani, bari in kira wani dilan wayoyi yanzu, wataƙila za a sami irin wayar da yake so. Sale, ya aka yi ne? Kwana biyu, kana da wasu da Allah sababbin wayoyi ne ta wajen kaɗin? Wow! iPhone 12 ma ta fito kenan. Eh, a kar ka damu, bari zan kira ka. I'll call you back. Zan kira ka. Kin san ya za a yi? Ina da wani meeting yanzu. So, abin da za a yi, zan baki lambar gayan. In so zuwa anjima sai ki kira shi, sai ki kai masa wayar taki.
Okay.
Sa lambar. 0 0 33 40.
Na gode, sweetheart.
Don't mention, baby.
Sweetheart.
Yes, babe.
Number wa ka bani?
I'll call you back.
Ka san yadda nake neman gayan nan? Wallahi ido a rufe nake neman gayan nan.
Baby, I'll call you back.
Kakka kuskura ka shiga motar nan, wallahi in ka shiga sai na fashe glass ɗin motar nan.
A tsaya mana, me ya kawo fasala mota kuma? Number da na baki ne?
Wallahi Wallahi ni ma neman sa nake ido a rufe, kafa ta kafar ka.
A'a.
Idan ba haka sai na tara maka yara a nan.
A'a. It's okay, it's okay, baby. Zan kira ki.
Wallahi sai dai ni da kai mu tafi, kafa ta kafar ka. Ba inda zaka je ka bar ni. Idan ko
A'a. Mu je.
Matashi. Matashi. Bangis. Bangis. Matashi. Kadai a ce gayan nan bai gidan nan. Yawwa. Matashi.
Ka wanko gara kenan.
Gara dai zai wanke mu yau. Akwai ƙura fa.
Ƙura? Wace irin ƙura kuma?
Wannan ƙuran mai yaji ce. Ko in ce ma mai tiyagas wallahi.
To fa.
Ka san wancan?
Ka gane ni? Maƙaryaci mayaudari.
No. Ai ni ina gaban ma taɓa ganin ki ba ko?
Ai na san ba za ka taɓa gane ni ba. Amma ka tuna dukiyata da take hannunka?
Kar ki damu. Zan je da wayar taki. An jima zan zo miki da wata. Ita dai kike so ko?
Gaskiya ita nake so. Ka san an ce ita ce latest. Wallahi idan na samu wannan ai ni ka gama mun komai ma.
Wannan ai ba wani abu ba ne a wurina. Muka yi ma wasu ma banza can balanta na ke. Ke special ce a wurina. Zan sa dila na bai kawo min wayoyi. Kawai kawo min sai in kawo miki.
Na gode sosai.
Wannan ba wani abin damuwa ba ne. Yanzu zuwa za mu yi kawai sai in sauke ki in ya so kafin in zo miki kuma da wayar ko?
Ba damuwa. Yanzu ka gane ni ko sai na tara maka mutane?
Matashi. Aiki fa ya riga ya buɗe, komai fa ya wargaje fa. Kawai ka ajiye wani zancen maganan ƙarya ka ɗauko wayar yarinyar nan ka bata. Ko ba ita ce wayar da kace baka da kuɗin gyara ta ba? Ki fuska kawai ba wani abu da ya rage kawai wani kauce kauce kawai da wani wayo kawai ya ƙare. Shiga ka ɗauko mata wayarta kawai idan tana nan.
Ina zuwa.
Ina ba inda za ka je ƙafata ƙafarka. Ai yanzu na gane ku maƙaryata ne ai.
Kin ga wannan gayan fa ba fa cinye miki wayar ke ba. Waya kika bashi yana so ya gyara miki bai da kuɗi. Ya zo ya same ni ya mun magana ya ce yana so ya gyara wa wata yarinya wannan wayar. Yana so ya burge ta amma ba shi da kuɗi. Ya ajiye wayar ne don ya nemo kuɗi ya je ya gyara ya kawo miki. Ba wai ya cinye wayar ta ba ne, wayar ki ba ne, ki ya haƙuri ya je ya ɗauko miki wayar ki ba shikenan ba. Ai ga ƙofar gidan nan ta ina zai fita.
Kai duniya. An dai ji kunya. Da Allah daina ƙarya. Shi dai ƙarya dai ba abin yi ba ne.
Eh, ke ma kuma ki daina kwaɗayi ba, dan kwaɗayi ai shi ya jawo ki waya ki ta shiga hannun.
Ki kuma ka daina ɓata harka ba.
Wani irin ɓata harka? Ni fa ni ma fa da ni fa wannan harkar ta bare fa. Inda na san ta san labarin kama ko da wasa zan kawo sunanka ne ko in saka lambar kama a cikin wayarta. Yanzu rabuwa da yarinyar nan ne ban ci komai ba fa. Kuma ka riƙa sa wando in zaka fita.
Hello oga? Eh, kar ka damu. Ai kayan ne uwa na duba fa ba dan kwali a ciki.
Cimina, yau kai ya turo bai zo ba?
Haba oga, ka san fa tun da kai nake jira. Ka san mutanen nan jira suke.
Za a yi mutumina, mutumina ba na harkan nan ka iya kwashe hotunan.
Kana ji?
Eh.
Ka san hotunan nan sun yi mun kaɗan.
Eh.
Kuma gobe zan tafiya zuwa Kaduna. Duk kofi za su ƙare.
Ko ikwala ki za su ishe ki, ki rage salama Allah. Ko tun in kika je tun da ku sai kun yi harkar da ba ta ku ba, ka daina kallon abun wani abun da inna ba kai ba kakka kai.
Kun gane ko ku a lokal unguwa wata ku haƙura ku yi rayuwar ku a ka sai tun da kin ce sai kin yi sai ki da kafar sun ɗaya ɗaya kullum da zai shi ki je ki dawo saboda zalama. Da dalla ni ki daina min irin kallon nan, that's my weak point. Ka ki ƙara kallo na irin haka.
Oga, jira na fa aiki fa.
Ya ƙware mata mina, ina nan zuwa kanka yanzu zan taho kanka, ka gane ka san mata raka su sai haƙuri akwai nawa a ita kyakkyin tsawa ba mun fito yanzu nan. Mutum ya aje su ni zan gyare su da kaina ya fara yaya. Me kika biyo ni? Ya aka yi ne?
Don Allah ka je ka roƙa min shi ka ce ya taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa.
Kairata kairata jakwa. Ke ya aka ta koyi da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci ba ne to dalla kar ki ƙara saka ni cikin auren nan sabogin, kin gane?
Kawai fa hoto zan yi na bashi.
A ba ku daina harkan nan ba, eh da Allah ba ku daina ba. To idan aka baki yanzu masu kayan saka abin su ba.
Ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi don Allah na bashi. Haba Laminu na, ni ce fa.
Dalla ki daina ce min Lamin ko Amadu na sak za ki cuce ni haki wani mun sunan waye. Zauna in ji kwastan duty da aikin sani ko? Eh zauna to. Ba ku daina harkan nan ba. Tumina zo na.
Yawwa, to ai kai ka tafi kafin
Lokaci ka gane ko mutumina, kayan nan ne yarinyan nan a bata za ta yi hoto da shi a dama a yanke shi ruwa ba a yi komai da shi ba.
Kayan kuma?
Kayan nan dai naka da ka da shi wannan yarinyar da ta shiga ita take son kayan ta saka ta yi hoto.
Kai, kayan nan fa anko ne wallahi, yanzu jira suke a kai musu dina za su tafi kar a zo a samu matsala.
Kai da Allah shi isa da na ganka ban ji ƙwarin gwiwa ma mai gidanka da shi muke harkan nan abokina ne ko nawa ɗin yana kan ai baka san ana ofe ba.
Ya saba Ni yanzu menene fitata?
Ya saba mana. Za a baka kakkai ina da masada a gurin zan dunkule ma annakan ma ka nuna me na baka.
Bara ɗauko ka
Sai sa a kore yawwa. Ya ana gyara su dai suna kyau ko? Bari ga abin da yake gaban ka.
Bature! Dan Allah ka ba su haƙuri, wallahi gashi nan kayan an yi komai da komai, kawai dai na ga ya kamata mu ɗan goge su ne yadda za su gan mu da mutunci. To ka ba shi yayyafin haƙuri, ka ba shi haƙuri, gani nan. Aha, aha. Wai, to shi Ahmadu wai me yake yi ne? Ya ce mu. Bari ne in bi shi ga lafiya kuwa.
Allah sarki baby. Amma dai ina ganin yau ɗin nan kamar yamma sakaliya. Za mu samu dama mu fita mu shakata mu wataya mu huta mu yi yawo.
Ni fa saƙo ne da ni daga gida. Ya kamata ka saurare ni kafin mu fita.
Eh to, ai ke kin san cewa ba wani sako da zaki gayan wanda na san da zuwansa kuma na rasa lokacin sauraron sa ba shi ba. Kina iya faɗa ba ai.
Dama an ce ka turo ni daga gida. Lafiya? Sannu lafiya?
Ba lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau wallahi. Wallahi kalau. Irin wannan sako mai daɗin sauraro ai ya faɗe tun kafin dare ya yi tun shekarar jiya wancan ko kuma kya bari a ɗau lokaci.
Ai ban san yadda zaka ɗauki maganan ba ne ko baka shirya maganar aure nan kusa ba.
A'a, na shirya. Magana aure magana ce da ba za ta ƙi a ce wai wai a yi ta. Ai sai dai ka ƙi yin ta in ka rasa abu biyu. Mace Ko kuma za a ma cusayen ƙauna, amma ba cusayen ƙauna ba, ba macen na rasa ba, duka biyun na samu duka. Kina so na kuma na same ki. Na uku kuma ga kuɗi. Ina da rufin asiri, komai ina da shi. Wallahi tallahi. A'a, ka ki kwantar da hankalinki wallahi.
Amma ya ji daɗi, amma dan Allah ka turo akan lokaci saboda baba sau biyu yana yi min magana amma na gagara yi ma magana.
Zan turo akan agogo ma in kina so, wallahi akan agogo ma zan iya turowa ba lokaci. Hello? Eh, ina jin ki. A haba baby, kaki damu. Kaki damu dan wannan, a haba zan same shi. Kaki damu baby, zan neme shi.
Gaskiya ban taɓa ganin take-takenka akan soyayya irin wannan ba. Ga dukkan alamu ka kamu kana bala'in son wannan yarinyar.
Ai ba da wasa ba, wannan yarinyar ce fa da na same ta a Instagram wacce muka haɗu. Mai shegen kyan nan.
Me kyan nan?
Ita.
Na gane, na gane ta.
Ai ban ga ranar da zan rabu da ita ba. Saboda da wannan damar zan yi amfani in ci gaba da gasawa gayu aya a hannu har sai an sani da ita.
To yanzu mai mataki na gaba?
Me kake da buƙata ne? Ka san mu kayan a nan, kayan namu kamar na aljanu ne. Ba dole ba ne ku yi ido huɗu da su, amma duk abin da kake buƙata muna da shi, akwai shi.
Ni yanzu kayan lefe nake so na gani na faɗa. Na alfarma wacce kowace ta gani za ta wannan.
Ka san wani abu? Ba abin da ike min daɗi illa na ga mutum ya shigo nan ya ce a haɗa masa kayan lefe.
Yawwa, alhamdulillah.
Wallahi wani daɗi nake ji a raina.
Alhamdulillah.
Yaya gidansu ike? Kiwon gidan gona ce ko kuma ta gida kazar?
Kai,
Kiwon lantarki ko kuma a ci balbal?
ba a ci balbal ba ce.
To,
Lantarki ce.
lantarki ce? To ka sha kuruminka. Zan haɗa maka kaya wadda 'yar kowane attajiri ce in aka je aka zube mata wannan kayan sai ta yi alfahari, in ba wasa ba ma sai ta taka rawar banjo.
Yawwa, alhamdulillah. To haka nake so. Duk wani abu da yake da suna tsada a sa, saboda ba na so su raina ni.
Eh, a saka. Ai raini ka wuce gurin ai.
Yawwa.
Ka zo daidai inda za a biya ma, amma abin da nake so ka so wuce sati guda.
A'a, ni fa ni nan ina da control akan duk inda zan kai kaya.
To, to shikenan.
Ba za su wuce ba.
Sha kurumin ka, bari a kawo ma kwak.
Yawwa.
Eh, bari.
Ai.
To, wannan abu da kuka yi shi ne dattijantaka, kuma na ji daɗi da wannan abu da ya faru da kuma zuwan nan naku. Eh, wannan haka ake so.
To masha Allah. A gaskiya mu ma mun ji daɗi yadda ka nuna mana cewa kai dattijo ne na gari. Ka yi wa 'yarka tarbiyya yadda ya kamata, ko ba haka ba?
Haka yake. Sai dai kuma yanzu za mu buƙaci ku gaya mana irin yadda kuke yin tsarin shirye-shiryen aurenku.
Wannan gaskiya ne.
Domin gudun kada mu saba wa yadda kuke yin al'adarku.
Wannan daidai ne wannan.
Eh.
To da Allah na dan wani uzuri guda ɗaya.
To.
Za ku ga kamar ni kaɗai ne na zo wajen. Akwai waliyin ta ƙanina ne.
To.
Uwa ɗaya uba ɗaya. To amma uzuri ya sa baya nan. Nema uzuri dan da Kaduna ma zai ta wuce mun ƙarfe 8 zai zo garin nan. To ka san sha'anin mota. To bai zo ba. Shi sa ku za ku gani ni kaɗai. Amma da Allah ku yi haƙuri.
A ba komai.
To ba wani abu ne ka'ida ba, shine farko dai sadaki za a ambata mu. Idan aka ban sadaki to ni an game mu komai saboda ka'ida ta kenan ne. Duk kuma abin da kai mata wannan mata ce ta yar ku ce, matar ɗan ku ce. Duk abin da kai mata wannan daidai ne, aure ne ya jawo haka. Domin ni daman sadakin shine farko, daga sadaki kuma komai sai a je a yi. Daman su wani kayan ɗaki su wani waye da sauransu, daman shi namiji ya kamata ya dinga yin sa. Ba uba ba, saboda sai wahala ta yawa. Na haifa kuma na bayar a ce kuma sai ne wannan wahala?
Gaskiya ne.
Haka ba zai yi ba.
To shikenan ba komai.
Yawwa, to wannan shine abin da Eh.
In Allah da nan ba da jimawa ba za ga an kawo komai da komai.
To madalla, to shikenan.
Eh, yawa. To yanzu ga wannan.
Madalla, shi nan nawa da yake nan?
100,000 kenan.
To na karɓa.
To masha Allah.
Madalla. To kaga wannan dina daga cikin hidima ta aure, ko yanzu ka zo ka tafi ita bayan baka da sai a daura auren.
Masha Allah. Mm.
Eh, saboda ni ina da ka'ida.
Allah sarki.
Ka san shi dan adam baya zama ba ka'ida.
Gaskiya ne.
Eh, idan ya zauna ba ka'ida to ya zama bushe shi, ma'ana lissafi kenan.
Haka yake.
Ina fata an fahimci ni.
Gaskiya ne.
Kuma gashi ka bi shari'a.
Salamu alaikum. Ya na kike saka haka? Kamar ba wacce muka yi waya yanzu za ki zo ɗaukar hoto ba. Ko kin fasa ne?
Ai in gaya muku akwai babban tashin hankali.
Ina cikin wani babban tashin hankali, ina cikin matsala. Bari in nuna.
Me ya faru?
Me wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke kuwa garin yaya? Kin manta da cewa yau muka za mu mayar masa da waya tun da an gama bikin? Ke ma dai kin san dai da hankali na ba zan yi fasa wayan nan ba ko? Sai sauri nake yi in zo in yi waya da baby na gaya masa cewa zan yi video call. Allah Allah nake yi in ƙara nan gurin. Kawai ƙanwata ta bige wayar a hannuna ta faɗi. Yanzu ni babban tashin hankali na ya zan yi da rayuwata. Kin san kwasa da suke nan nan?
To ga su can, duk wayar da ta kai waya Samsung ce, ga ta nan iPhone, ga Nokia, ga duk kowane irin brand gashi na latest gashi na kawo. Sai dai matsala ɗaya, akwai waɗanda ba da su sai da na karɓo su a wasu shaguna. Saboda haka kowa ya duba gashi nan.
Haba su kamar ya wasa. Sai ka ce yau muka fara.
To don na yi tini dai sai ya zama laifi, musamman ma a wannan yanayi da na ƙaro sabon wulaƙanci. Eh, in za a yi a yi.
Kaga, mun faca muka yi. Wayoyi za ka ba mu na aro wanda za mu je gidan biki da su. Ba gurin neman kuɗi za mu tafi da su ba.
To ko ma menene dai ga su nan. Mutum ya je ya zaɓa ya ɗauka amma kuma ya ajiye su lalla.
Haba Salo. Biya fa za mu yi.
To.
Haba Salo, ka riƙa duba mana harkar nan an saba kullum ana cikin yin ta, amma idan muka zo baka mana arziki.
Arziki? Ni arzikin kuke mun? Kar ki gaya mun ba daɗi. A da abin da nake muku ba wani shine zaki nemi ki gaya mun ba sukari? A idan mutum yana buƙata ya ɗauka ya biya, kuma wallahi abin da zan jaddada muku ba mutunci a harkata, ba alfarma, ba yi haƙuri, ba wani abu. Wallahi matsawar waya ɗaya ta samu matsala to mutum ya ɗauka ya siya dan biya za ku yi.
Haba Salo, me abin faɗa a ciki?
A kin ba kya ganin abin da take faɗa? Wai tana kan harka arziki. Ni ga nake kawo muku harka arziki kuna fita kuna show off.
Ni ga wacce na zaɓa na.
To shikenan. Akwai kwaba? To shikenan.
Na shiga uku na lalace.
Ya kamata ki yi ihu fiye da haka. Don kin san Salo bai da mutunci wallahi.
Duk ba wannan ba. Kada ku manta abin da Salo ya faɗa mana fa.
To ina jin ku.
Muna da casu ne yau. Saboda haka kaya muke so ka bamu na gani na faɗa wanda idan muka sa za a gane mu manya ne ba wai 'ya'yan manya ba.
Das kuwa masu zafi.
Yaushe ne harkar?
A yau ne ai.
Yau. To ba ku san wani abu ba. Muna haɗawa har da wurin party ɗin ma gaba ɗaya, event hall kuna so.
Shikenan. Ta kwana gidan sauƙi. Ka tattara gaba ki ɗaya duk ka ɗauke mana wannan sabgar. Sai kai mana lissafi kawai a wuce wurin.
To shikenan an gama, amma abin da nake so kun ga harkar bashi ce, saboda haka ba ma tsawala da yawa ko ba haka ba, zan muku daidai yadda za ku ji daɗi. Amma ni abu ɗaya nake so, yau ranar harka ce, harka kala-kala ta faɗuwa saboda yanayin tararruka da event ɗin. Abin da nake so, kayan nan idan na baku kasu wuce ƙarfe 8 a da su.
A ba za ma su wuce ƙarfe 8 ba, ƙarfe 5, 6, 7 kai muna fitowa daga wajen casin nan kawai za mu zo mu dawo ma da kayanka.
A'a, saboda ka san wani lokaci musamman irin wannan birthday in an gama za a ce za a wuce da babes can. To shine amma
dai kawai dai za a sai da za a yi, ba za a wuce lokaci.
Yawwa, saboda ni gaskiya in ba haka ba zan yi babba asara da yawa. Bari in dora abun nan din da za a samu. Komai da komai za a sa
ko wani jeans ɗin nan, blue ɗin nan.
Wanne wannan?
Yawwa.
Ya wannan zai hau sosai.
Habba malam.
Top ɗin fa wacce za a haɗa?
Ga wannan boberi ɗin.
Boberi ɗin?
Wuyan boberi ɗin nan ta sama.
Yawwa za ta yi.
To. Kai fa.
Anya ba suit za a jefa min ba kuwa?
Suit ɗin ko? To ai kaga ina ganin bari in ɗauko ma ga wannan jar. Kaga kuma hadda tie ɗinta.
Kai Salo, a ina wannan suit ɗin ai sai ta mai da kai babban mutum. Mu da muke so a gan mu a gayu malam.
Wannan za ta hau ɗan lada ai za ta.
Ah, Ɗanladi? Ah, to iya magana. Ɗanladi, harkar advance lana kake duba ne?
Ban zo wajen ba, bari mu gani.
Kamar ya baka zo gurin ba? Ai ba ni kalma nake tambaya ba, ina nufin shi kansa dictionary din.
Au, shi ne.
Au, shi shiririta. Bari in duba masa shi ma in gani, ko kuma bari in fito da kayan ga baki ɗaya. In na fito kowa sai ya zaɓi wanda yake so. Ko ba haka ba? Eh, bari a fito da su.
Distribution and advanced Lara Composite and Elimination Disturbance.
Muna ƙara baku haƙuri kuma mun gode da irin jinkiri da haƙuri da kuka yi na zuwan wannan celebrity. Misali, idan ka shirya, bismillah, ga ta nan za ta shigo. Da haka ina son kowa ya zama fuskarsa yana smile, eh? Ana smile. Ga ta nan ta taho. Eh? Aha. Eh? Ga ta nan tare da gayyata, tare da jama'arta, ga su nan suna shiga. Eh? Aha. Gaskiya ne. Tafa musu Allah. DJ, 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 DJ. Wannan ranar su ce ranar farin cikin su ne, gashi nan suna nuna farin ciki na shigowar su wannan taro mai albarka. A gurguje, abin da za mu yi shine za mu kirawo principal na wannan celebrity domin ta zo ta dan ba da takaitaccen tarihi akan wannan baiwa Allah. Idan ta ji Samira za ta yi ba mu takaitaccen tarihi a gurguje. Yawwa, ga ta nan ta taso. Yawwa. Da Allah ta fa mata. Allah akbar.
Salo. Mission number 3. Minti 5. Ka je ka kwashe drinks.
Yawwa.
Je ka wajen kek kai bayani.
An gama.
Dama da kuka bata har ta riga ta zo. Da haka za mu gabatar da ita a wannan guri.
Assalamu alaikum jama'a. Da fatan kowa yana lafiya. Yanda kowa ya samu halartar zuwa bikin zagayowar shekara na ƙawata Amira lafiya, ina yi wa kowa fatan alheri, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya.
Amin.
To ga Amira dai nan, ƙawata ce. Tun daga primary school har zuwa secondary school, gashi har yanzu muna jami'a. Da ni da ku da ita baki ɗaya mun taru a nan domin mu taya ta murnar zagayowar shekara 20. Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya.
Allah ta fa mata. Yawwa.
A to shikenan, a kafin guri ya hargitse a fara ciye-ciye da shaye-shaye, a za mu yanka kek. Don haka za mu kirawo a babbar ƙawa ta wannan mai gaya mai aiki da manyan abokanta maza, ga su nan.
Na ce zan yi magana ko? Ko zan yi magana ko?
To ai duk ɗaya ne in na yi in kai.
Matsayinmu na wayanda suka saka kuɗi a wannan harkar, yana da kyau mu yi abin da muke so. Saboda haka ba zai da za a yi banga da inda dalilin da za a ce ba mu ci kasuwa barin fata faɗo mana. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duba da yadda aka same mu, muna godiya da aka amsa gayyata na babban aminin mu aka zo cikin sha'aninmu. Wannan kek da za a yanka, wani jawabi nake so in yi takaitacce a kansa. Hakan zai zama mana wayewa, wayewa ne, wayewa. ‘Yar uwa, a matsayinki na wacce ta tara ma a wannan guri da ke da ɗan uwanmu, abokinmu, sahibinmu, kuma bacci ne kawai ke raba mu da shi. A yanzu an samu wayewa, an samu buɗewa kai, an samu tunani mai kyau. An daina cin kek a yanka a ɗauki wuƙa a dasa daga sama a kai ta har ƙasa, ba wayewa ba ne, yunwa ce. Dasa wuƙa daga saman kek zuwa ƙasa yunwa ce, yunwa ce, yunwa ce. In sha'awa ma kike, ki ɗan lakata da hannu kawai ki ɗan yi haka. Sadakata.
Kamar yaya, da a cikin sabon salon ne wannan?
Kuɗinka ko namu?
Ka siyo kek ne?
A'a, ban siyo ba.
Ganin sa kan yadda ka gan shi a nan ka bar shi a nan. Ko? Mai abokaina babbar kawar ita ainihin mai birthday. Ta so na.
Ta ba mu. To. To. Da shi wanda suka hada wannan abu suka ce akwai salo wani sabo, mu ma yanzu za mu ƙara ilimi a kansa. In an zo yankan kek ba sai an dasa wuƙa ta shiga ciki ba, sai a yi sama sama saboda akwai abin da aka tanada za a yi da shi nan gaba.
Wai ya za a ce ran birthday ɗina ba zan yanka kek ɗina ba?
A'a, baki fahimta ba ne, baki ji me ya ce ba? Za ki tafi da kayan ki gida da ke da ɗan uwanki ku ci a can, amma a nan kawai ki ɗan samu ki ɗan lakuta amma.
Ni fa gaskiya sai na yanka.
Yanzu dai-
Ni haka na san ana yi.
Iya.
Gaskiya sai dai a fasa.
Ta kwana gidan sauƙi fakat sadakata a fasa.
A'a, wani irin magana ne wannan? Kai da muka je naka na kwanaki fasawa ka yi?
Na je mana dai, na je mana dai.
Yanzu abin da za a yi to ko kan ɗauka, ki ɗora a kai sai a ƙirga, sai a
Ka san za ka ba a hankali ka kawo ni cikin magana. Bayan na san ina cikin wanda za su biya. In za ka biya zan biya, ya rubutu kai kadai za ka biya na ku cire ni ku.
Yanzu za mu yanka kek, za mu irga uku. Idan muka irga ɗaya, biyu, uku, za ki dumbula wukan nan a cikin kek ɗin nan. Ɗaya, biyu, kowa ya shaida. Uku.
Wallahi ta kautar mai kuɗi. Allah kuɗin sa zai kauta. Inna lillahi ita fuskar ka fuskar.
Ɓanna iya ɓanna an mun, an cuce ni, cuta ma kuma gagaruma. Abin da nake so da ku, ku fara cire min kayan nan kakaf kafin mu zo mai lissafin waccan ɓannar da aka yi min a wurin.
Salo, a gaban mutane kuma?
A gaban officer.
Yes, sir.
Aiki na kuka zo.
Yes.
A'a, Salo, Salo, Salo.
Keep quiet.
Salo, Salo.
Kai, Allah ya kiyaye mu da ta. Da tana asirin mu ya tono.
Wallahi gwara mai sauri mu kawai Salo kayan shi, dan wallahi ba mutunci ya cika ba.
Ai ku sai dai ya kama wasu. Yanzu mu dai mun gudu. Wai ina garan naki bai zo ba ne?
Kai, ba kyau, mu ware kawai.
Gaskiya yarinyar nan na bala'i. Kai ji mana. Shi yasa ban san hawa Instagram. Ina hawa wallahi sai ji kwaɗayin kuɗi sun kama ni. Ban gane ba. Kai mana, ai yarinya ce akwai wanka. Ba kya ganin irin kayan da take sakawa duk masu tsada? Ai dole maza su rikice akan hotunanta. Kuma fa da gaskiyan ki, shi yasa na daure na yi ɗinke-ɗinken nan na zamani ni ma saboda social media sai da wanka yanzu. Amma za mu kamo yarinyar nan kuwa? Ba kya ganin duk hotunanta da manyan wayoyi a hannunta? Ya za ki haɗa ta da mu? Da dukkan alamu ai tana da kuɗi. Kawai ni mu je mu yi abin da za mu yi, mu je gidan hoto.
Sani, Kairat ji, Kairat manya, an zo a ba su wuta kenan.
Wallahi, ina mutum?
Yana cikin, yanzu zai fito.
Ka kin gane ni ko baki gane ni ba? Ni za ki raina hankali? Ni kika raina, ni kika tona asiri. Ka dan ba sai na tona miki asiri ke ma yau ba kafaran Allah ya. Ni za ki raina hankali ki banni ki taba ki banni cikin jagwal.
Haba dan Allah, ya kake mun haka? Ka zo mu je mu magana.
Dalla ba mi magana ba, a nan zan kwaye miki baya a gaban ku.
Kai malam, me haka da Allah? Ya daga an zo ana ma magana kuma kai na ga kana nema ka daga murya.
Ya haƙuri mutumi na hanka dan gayi iwa da dalanki a tattare da kai an buɗe ma aiki ka san wannan wace ce. Aka wannan ungulu ce da kan zabuwa, akuya ce da fatan barewa, ka ganta da masa takarda ce. Duk abin da tace ƙarya ne, ka gane ta to ta kwaso ka aka tayo wa ɗari ma irin ka.
Haba dan Allah, ni zaka ciwo mutunci?
Na Me ce dalla su ba zan ƙara yadda da wannan kallon da yake min ce dare ni ba, kin gane ko?
Ka zo mu je.
Malam, za ki gaya maka gaskiya ko ni in gaya maka? Na ga so yake ya san gaskiyar kowa ce ki.
Aikin banza, nawa ne kuɗin hoton naka da kuɗin kayan naka? Ka faɗa yanzu a biya ka, nan kaɗai ne wajen hoto.
Ka gane, ka san ya take in ta ɗebo samari irin ka in gayu aka yi hoto sai ta ce ma 2,000, 200,000 ne ko 150 ana bata ko 10,000 bata bani ka bashuna, ka gane kayan da take saka ni nake aro mata a gurin teloli.
Ya kake mun haka ne wai?
Idan ba sai gaya ma ko ni in buɗe ma aikin abubuwan da take.
Ok, yanzu abin da ke faruwa
Ba gaya ma ko ni in talla.
Yanzu duk bala'in da Kairat Ji take yi duk lamba ce? Kura ta ɗau kura kenan. Na ɓata lokacina a banza da wofi. Amma ba za mu haƙura ba. Bari mu cafku wata, wataƙila mu ci sa'a. Yanzu Twitter zan koma don can big girls suke.
Na shiga uku, kayan aro? Daman duwa ina abubuwan kayan aro ne da kuma kuɗin samari?
Kai, abun nan ya yi min daɗi, na daina wahalar da kaina a banza.
Ai ko wallahi ni ma na kusan zama Aliya ce.
Ban gane ba.
Eh mana, aron kaya. Ni ma na kusan zama audio money ɗin nan. A hoto a ɗauka wata shegiyar sele ce, a haka ƙaryar banza ce.
Kuma fa haka ne, ashe duk matan social media ɗin nan haka suke.
Wallahi. No wonder, ashe sarauniyar kwalliyar nan ma duk ƙaryar banza ce. Ai yanzu gurin Salo za mu wuce, wani mai ba da kaya ne.
Kai, kin ga da ta ruɗe ta ji kunya.
Ai,
Matashiya ne, ya na ganka wani iri ne, ga baki ɗaya jikinka a sanye. Kai nake jira fa kaɗan ban wani abu in sa mai a motar na wallahi.
Sai dai in baka makullin kawai. Amma maganar mai bata ma taso ba.
A'a, ban gane ba. Ina kai raji ɗin? Kad dai ka ce mu wai duk target ɗinka wai har kun rabu.
Wallahi komai ya lalace, mun rabu da ita.
Da Allah ban gane ba. Wai kana so ka ce min wai duka san makan?
Wallahi fitacciya ce ita ma.
La haula wala quwwata illa billahi ali. Kai duniya. Gaskiya duniya nan dukkan mu mun lalace wallahi. Babu mazan babu matan. Kawai sai ka ga yarinya fa a tsaye clean da kasan Lamborghini, sai ka je kusa ka ga joka ce.
Ai wallahi shi sa ba za mu daina cin ubansu ba. In dai ba za su daina ƙaryar packaging a social media ba, to mu fa ba za mu daina sana'a ba.
Gaskiya dai dan ni kaina target din yanzu da ke gabana wata yarinya ce, kuma ina kallon cewa ba audio money ba ce. Zan sako ta a gaba. Wallahi kaga wannan wayar tawa ita nake so in canja, ka san ta kwana biyu. Zan samu wata ce kawai irin yar wannan gara in samu in karɓe na hannunta ko kuma ta siya mu. Waye ne? Ha, me haka ne? Wai waye wannan ne? Me? Ha, Salo ya dai. Lafiya kuwa?
Lafiya kalau. Ka san mu in an gan mu cikin biyu ne. Ko ka gan mu ka karɓi kaya, Ko mu mu ganka mu karɓi kuɗi.
Eh, haka ne, gaskiya ne, amma dai ni Salo ai ban da wani kes da kai ko?
Eh, yawwa, yawwa, a'a zo. Ai shi yasa kai ka tsira, ba ta taka nake ba. Gurin wannan abokin naka na zo, dan uwan naka, wannan tsalo tsalon ko ba ka ba, dan Ladi, gurin sa na zo. Akwai tamu da shi kuma na sai na ciki. Ni ban da mutunci a harkar kayana. Duk kuma wanda zai ce zai min wasa da dukiyata to zai ga rashin bacin raina. Ko ba ka ba?
To amma ai Salo, ai ya kamata ka gane cewa da mu da kai duk ɗaya ne, mu customers ɗinka ne, ko ba haka ba? Bai kamata a ce ka zo mana da 'yan sanda har ƙofar gida ba, muna ɗan ana ganin mu da mutunci a unguwa, za ka zama mana da mutunci.
Ya ɓare. Ku hau wani mutunci ne da ku? To ku mutuncin da kuke ganin kuna rereta, kuke jin wani kuna ganin kima da shi, ni a guri na banza ne, saboda ai kar ta san kan ne, ni na san ku, ko ba haka ba?
Salo, dan Allah dan Annabi ka riƙa kwantar da muryarka, wallahi tallahi zaka tara mana jama'a a ƙofar gida.
An tara maka mutanen.
Ka yanzu dai kai haƙuri Salo. Yalla bai. Mun gode fa.
Ina Ina matsala?
Ba wata matsala.
Matsala babba kuwa, gagaruma. Kai ka kasu da za ka yi musu magana?
Salo mu
Na dai gaya ma ko? To wallahi ka gaya mai, na ba shi kwana 2, idan bai zo ya kamo kuɗi na ba, wallahi zai ga ɓacin rai.
Zan gaya mai, ba damuwa. In Allah da ba za a wuce kwana 2 ba.
This is the only one special individually and survey. Continue Arabus. The randomly adventurous composes. No. Ban zo wajen ba.
Salo ne fa zo da 'yan sanda gidan nan.
'Yan sanda? To amma da mamaki.
Ni dan ɗebo 'yan sanda ko mota bataliya guda, ni ba wani abu ne a gurina akan dukiyata.
Wallahi ni na ɗauka za ka
Yawwa, saboda na san zan yi balance a cikin kuɗina.
Ai mu kada cewa mu kama shi ma riƙe shi
Ba wani abu, mu je. Ah, iska. Ba shi da mutunci wallahi. Mutumin banza. To shiga.
Aiki ja kenan.
Babba ma kuwa. Akalla wata ɗaya kenan fa.
Ai ni wannan dalilin ne yasa na buɗe wa zuwa kasuwa da ko wuta, saboda wata harkar ba ta yiwuwa sai da jari.
Yanzu dai tukunna menene mafita?
Ai kawai abin da za a yi shine mu je mu karɓo kayan nan, saboda kun san fasalo ba mutunci ne da shi ba. Don wallahi in ya surfafi zuwa gidan nan, ko sojojin da ke kan daga iyaka ke.
Ni ba wannan ma nake ji ba. Kada ya zo ya bata mana suna a layi. Ya zo ya destroy din image mu, muna zaune muna lallaba rayuwar mu.
To sai mu shafa idan mu kwalli kawai. Mu shafa toka mu tafka rashin mutunci. Kawai ina ganin haka ce za ta yi.
To ai ko dai gwanda mu tafka rashin mutunci da ni abin kunya.
A'a, kar mu injustice.
It's complicated. Bari mu duba mashi.
Ka dai ga sha'anin dai yadda yake faruwa.
To ko me ka gani?
Ba sa gane faɗi irin wannan. Na. Kai.
Lafiya ce ta kawo. A maganar ka ce lafiya ko ba lafiya ba ma duk bata taso ba. A bar shi a ba lafiya. Na je duk inda zan je neman ku ban gan ku ba. Na farko, na biyu, na je inda kuke karta an ce kun karto ta nan. Shine ni ma na ce bari na karto na zo in same ku. Na tudu za a bi, gangare ne, hawa ne, sauka ne, in ma rami za a shiga ni dai a shiga a tono a kawo min kayana, a dawo min da kuɗi na, saboda na kula akwai matsala gagaruma. In ma ƙarya za a yi, a dai yi dama an saba.
Amma kai ban taɓa ganin mara mutunci irin ka ba. Duk sanda muke harka aure ba a taɓa samun irin wannan abun ba. In mun kai mun kai.
To yanzu dai wato nan mutunci ka zo ka zubar mana.
Ina yake? Dama babu. Magana duk da aka ɗaura ta da ba iyayen gaskiya ba warwararriya ce. Warwarewa aka je aka yi. Saboda haka a hanzarta karɓo min kayana da kuɗina, in ba haka ba zan lafta ku a kotu dukanku, in kai ƙararku, in yi shari'a da ku har inda ƙarfi na zai ƙare ko kuma inda za a ture wa buzu naɗi, in ga yadda abin zai kasance. In ba haka ba wallahi tallahi yawo sai ya gagarin ɗayanku.
Yaron nan kansa ɗaya kuwa?
Gashi kuwa? Gashi? Bayan shi wanne aka gani? A?
Kana jin sa fa.
Ni na rasa ma me zan ce masa ma.
Ya kamata ka tuna.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Lafiya lau. Ba gajiya.
Barka dai.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Lafiya dai na kwaka?
To lafiya ba lafiya ba.
Na'am.
Wato yaron nan da muka kawo kuɗin aurensa.
Eh, naji.
To akwai wata buƙata da yake da ita.
Na'am.
Yana so ko a ƙara auren nan ya kai shekara 2 ko kuma a duk kuɗaɗen da ya bayar da kaya da aka bayar a dawo da su saboda ya shiga wata ƙura ne.
Allah sarki. To ai kamar yadda ya shiga cikin ƙurar, ni ma ta haka ta shiga cikin ƙura gaba ɗaya kan mun ɗebe su mun biya bukatan mu. Ai tallahi. Ai sai da haƙuri, kuma baka san wani abu ba. Ai tauraron sai ne zo ɗaya shi daga abin da ya same shi ita ma ya same ta. Ka kamar haɗin baki kenan. Wannan shi ke nuna cewa aboki arzikinsa ce. Sai dai ban ki ba abu ɗaya. Zuwa ɗaura ma auren in ya so bayan shekara 2 sai ta tare.
Yalla bai, da gaske ke wannan magana?
Ƙwarai da gaske nake, ai taurarin sai zo ɗaya shi saka ji abin da ya same shi shi ma ita ma ya same ta.
An samu matsala.
Eh. Ai aboki arzikinsa ce. Eh.
To yanzu ba wani abu da za a
A ƙwarai kuwa in na yi abubuwa ne ma zo in bashi soro nan tunda ta zama matarsa idan kwana a nan ɗin ma kaga kafin ma shekara 2 ta haihu ko?
Shikenan ba wani abu.
Ba wani abu da za a yi, wannan haka yake abin da na gaya maka.
An samu matsala fa.
Kun san me za mu yi? Kayan da suka rage mu amsu. Sai mu ga nawa ne ragowar.
Kamar ne na gaya wa magabatan ku kuma ya zan sake gaya muku, wannan shine abin da ya faru. Wannan kaya dai an ɗebe su duk mun bawa dangi gaba ɗaya, saboda mu haka al'adar mu take. Wata tana Port Harcourt, wata tana Bayelsa, wata tana Maiduguri, mai kusa kusa ne ma take a Kaduna.
Kai.
Saboda gaba ɗaya mun ba su je su ɗinka su sa. Abin da ne takaici ma ba na yara, don duk ba na yara a ciki ma, da na yara ne ma abin su ya baka.
Za a ba su su tafi da kayan mu. Saboda su suka siyo.
A'a yaro, ai ba kai ba su shi ba, abu ne na al'ada da aka saba yi.
Ko?
Dan ma ba ku zo ba ku haɗo da kayan yara ba, ai da na faka munna ma.
To
Yanzu baba mun ji mun yadda babu kaya, amma dai dama ana ɗan yin haka, ɗan cire ɗan kwali, ɗan zobe haka dai. Na mun sani. To yanzu abin da suka ragu da rabin akwatin nan da kayan da ke ciki, ɗan abin da aka cire ɗin ba matsala mun yafe. Idan dai akwai ragowa, a je a fito mana da su, in ya so sai mu manage mu san yadda za mu yi a dai warware abin nan lafiya, saboda akwai matsala ne gaskiya.
Eh to ban ki ba, akwai ƴan Umar da suke a Sudan za su zo gobe, su za mu bawa a tafi da su Maiduguri su fita can su tafi Sudan.
Na Sudan din.
Eh.
Su ma suna cikin kayan namu.
Eh, duk dangin sai shi da za mu je mu kai musu, akwai ƴan ragowa.
To a kawo mana ragowa.
To a wannan mai sauƙi ne ai, kar ka damu. Eh.
Akwai ragowa kai hankali.
Tab. Lallai akwai aiki. Salo, salo, salo.
Salo, salo, salo. Jan jan. Raguwa fa.
A Rabi da kwata nan sun dan ɗauki dan saman.
Salo.
To wannan su ne ragowar da suka ragu.
Wannan kadai. Akwai akwati.
To wake su kusa akwati, ai su aka fara cewa ma domin kai su tsufa a daina yayin su. Su muka fara halakarwa.
Kuma akwai leshi.
Leshi shi ma ya halaka. Duk ya zama kuɗi an yi harka da su.
Leshin ma an bayar. Shi kuma gwal ɗin fa ina ya shiga?
A shi gwal wannan mai sauƙi da aka sai da shi zama kuɗi, kafin ta muka kaiwa ina mata ƙere-ƙeren kayan ɗaki. Ga wa'annan su suka rage.
Kana ji na? Wannan ɗin da suka rage. Ba abin da za su tsina na saboda akwai akwati, akwai gwal, akwai kayayyaki da yawa. Wanda ya ba da bashi yana so a damai da kayansa in full yadda ya bayar.
Wannan gaskiya ne.
Dan Allah ka koma ka tsaya.
To shi kuma baka san wani abu ba.
Magana nan cikin
Gaba ɗayan za mu dinge sai abu duk abu bi su fata kuɗin su warin a karɓo, amma da Allah na sa a bani kuɗin mota.
Yanzu baba tsaya, duk wani kuɗin mota an kai kaya wannan duk bata taso ba, maganan gaskiya dai a buɗe.
Eh.
Auren nan ne shi ya ce ya fasa.
Au.
Saboda ya fasa aure saboda akwai matsaloli, kayansa ne ya tura a shigo da su daga Libya, kuma an boda ta rufe da shi. Babu, yana so ya ci gaba da juya kuɗinsa, kuma duk ya zuba kuɗin a cikin akwatin nan. Shine muke so a dawo da kayan daga baya sai a zo a daidaita a yi auren.
To da haka za ku gaya mu duk gaya mu, ashe harkar duk mai sauƙi ce. Ai ko kace kun fasa, ashe ni ba ni matsala ma.
A ina munna indai haka ne.
Kana munna?
Eh.
Ne to ni ma ina munna.
To a cike da
Ni ma munna nake. Wallahi ni ma ina munna.
To
Wallahi ina munna. Wallahi ina munna. Wallahi ina munna. Wallahi wallahi ina munna. Allah baka isa ba.
Wallahi ba da mutunci. Wallahi girma ne kama ni. Ƙarya. Kai din banza.
Ka taɓa zuliyar dodo.
Wani a duniya ta tabo. Ni za ka yi maka? Na fi ƙarshen mutunci wallahi in na kafta ma sai ranar gobe kiyama. Allah da sun na saurayi na yi. Wallahi za ka san da kan gado na. Billahi lazi ƙarya kake wallahi dan rainin hankali. Kai ɗin wofi. Waye kai? Din na ishe ku wallahi. Ni ma dan zamanin ne in na ga dama wallahi. In ga san maci yanzu. Kotu kuma na iya zuwa alƙali uku ba zama nake da shi. Wannan ina kaza wannan kaza. Ko lauya ba na ɗauka wallahi saboda baki dan baka ce magana ba. Ni ma dan duwa eh haka nace din mara mutunci.
Kai. Wallahi azim akwai tashin hankali a cikin harkar nan.
Babba kuwa.
Kai. Na fi gaya muku fa a halin da ake ciki a ƙasar nan yanzu kowa bugu da bulala yake sha daga sama har ƙasa.
Wallahi kuwa.
Yunwa ce kawai ke tafa da kowa. Gabaki ɗaya yanzu na lura da cewa kasuwar ƙarya ita take shawagi a ko'ina.
Ai babba ma kuwa.
Ba kawai mai jayin wannan. Dan Ladi, unguwar wannan. A'a, sha fa na ce kai.
Wallahi ba na gane, wallahi ba na gane. Sarrafa kaina kawai ne da ƙyale da ban gaura mai mari ba. Ba daga kawo kaya.
Wannan wani irin masifa ne. Kawai daga kai kaya ku gani?
Leshi 15, atamfa 24. An kawo London Was, an kawo muku material, kuma muka hada da gwalagwalai. Irin wannan rigar wannan na saka ta a ƙirga kamfai kuwa. Na saka ɗan kamfai ya fi guda 46. A can duk sun riga mu gidan gaskiya. Haba ku ji tsoron Allah, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, wuta tana jiran duk wanda ya cuci wani. Wallahi ba zai yiwu ba. Eh, haba, haba. Ai na yi haƙuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan ban ci a da komai ba. Haba.
Haba baby, yanzu akan maganan daga ƙara auren nan ne kake ta ɗaga hankalinka?
Eh.
Ina dai shekara 2 kace, to an ƙara.
Haba, wallahi ba zai yiwu ba.
Kai, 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 wani mahaukaci ne shigo mana gida?
Gashi nan.
Rashin mutuncin naka har cikin gidana?
Dattijuwa arziki.
Kai, ka shiga hankalinka da ni, an cinye kayan, an cinye.
A da kayan nan. Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi ba zai
Wallahi ya cinye.
Baba ki haƙuri dan
yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba.
Ƙaryar banza.
Allah ki.
Ya zan yi dattijuwa arziki. Haba.
Kai ni ma fa a shirye nake, duk wanda ya taba ni a shirye nake wallahi. Sha sha sha, kaya an cinye ba za a ba da su ba.
Ta gaya mini.
Ki haƙuri.
Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne.
Ƙarya kake, kai ne mai ƙarya magaracin banza da ciwo.
Duk Northern Najeriya ba wanda ya sai kayan nan ƙyale.
Haba.
To ai ta fashe mun riga mun ji, ta fashe mun ji.
Wallahi ba za a ci ƙyale ba.
Yanzu Bello akan maganan kayan auren nan ne zaka zo kana
Duk iya shagen ka gidan ka zo na rantse da Allah.
Bidan.
Sha sha shan wofi.
ciwo baba ta mutunci?
Wallahi ba isa ba, wallahi ba
Ƙarya kake.
Zaka na
isa ba.
Wallahi
ciwo baba ta
Wallahi tallahi
kai ai to ai shara
mutunci akan
ba isa
ce.
ƙarin maganan
ba.
Baka
auren nan?
Ta uba, wallahi ba zai yiwu ba.
isa ka taba ni ba dai.
Yanzu duk irin ƙaunar da na nuna
Duk ƙarya kake yi duk abin
Haba,
maka?
na
ƙauna,
Yanzu duk irin
kai
ƙauna, ƙauna,
ƙaunar da na nuna maka?
Qur'ani duk inda ka kai afika.
ƙauna, ƙauna.
Nake ciwo baba ta mutunci har gidanmu.
Sha sha shan wofi.
Ke yanzu ƙauna fa ƙarya ce.
Ba ni da shi.
Ki haƙuri baba, ki zo mu ki haƙuri.
Ai tsohuwar tsiya ya game da ita da ɗaki zamanin tsiya nake.
Ki haƙuri.
Ba ni da shi.
In dai akan maganan kaya ne, mu je gurin baba, mu je wurin kafinta a baka kayanka.
Wallahi ya dai haɗan da uban kafinta, dan me za a ce a kai ni wajen
Tunda cin mutunci har gida kake cin mutuncin
Na hada da dale da Gwauron Dutse kai ma
kafinta, ina ruwana da kafinta.
Ki haƙuri momi, ki haƙuri mu je
na maka maka aka. Kai an gaya maka cewa kai ni da kan wallasa ce?
mu je bari in ɗauko mayafina.
Kyale ni.
Idan ban tsinke wayar wutar gidan nan ba hege ne, wallahi ya tsinke wayar wutar gidan nan.
Qur'ani ka ɗinke ina tsinka ka. Duk abin da kake ji a shirye nake da kai.
Wallahi ya tsinke wayar wutar gidan nan. Allah ya tsinke wayar wutar gidan nan.
Sha sha shan wofi. Kya kina kwashe kwashe irin wayannan?
Wallahi tallahi ya tsinke wayar wutar gidan nan wallahi tallahi.
Soyayya da kaya an cinye su.
Ki haƙuri. Mu je a baka kayanka.
Soyayya da sha sha sha.
Ina dai kaya ne, mu je gurin baba a
Na fi son kayana da
To kuje kuje
gurin kafinta a baka kayanka mu
kyau wallahi ban kayana.
to je ki je ki je ki kuje
je.
Mu je. Mu je.
saurayi kai yaro yaro yaro.
A'a ni na sai da zan miki ma na biya ku yayi buƙata ta kuɗi na ya.
Gaskiya an yi shegen gayu. An tsuke an tsuke ko ina ya tsuke amma bakin gumsu sunan wata babarbariya wai ita gumsu a'a.
Salamu alaikum.
A sannu ku da zuwa, sannu ku da zuwa.
Mabala. Yawa.
Yawa sannu.
Barka da. Ya aikin?
Eh, barka dai. Wallahi lafiya kalau wallahi yake.
Wato Mambala.
Eh.
Wannan shi ne surukina ne wanda zai auri 'yan nan tawa.
Eh.
Saboda haka yanzu abin da ke faruwa ya fasa auren nan kuɗin sai ke buƙata saboda mai saboda lalura ta taso masa da yawa ake so ya kiliyarin idan ya gama asin yadda za a yi. Yaya? Shin kayan nan an gama ne ko me ake ciki?
Eh to, an samu matsala. Na je kasuwa na siyo kayayyaki daban-daban. Kuma yanzu idan zan mayar musu in ce su dawo mun da kuɗin, Ba za a samu yadda na ba su su dawo min da wannan ragowar kuɗin ba.
Ye?
Wallahi. Saboda na fara ma ni aiki ga baki ɗaya. Ba zan tsaya ba.
Gaskiya ne. Tunda dama na gaggawa ne harkar.
Eh, gaggawa ne. Shi sa na fara ni soji ni so.
To ka ji kai abin da ke faruwa. Ko baka ji na? Magana ba nake maka.
Wani abu ne?
Ka tafiya kana lalauye banza lalauye wofi.
Wallahi, wallahi babu wani mahaluki, ba wani mahaluki da ya isa ya canja min sunan shago takensa daga no mutunci ya zauna lafiya. Ku da mutuncin har za ku samu wani yan damar da za ku zo ku samu kayan da kuke nema ku ara?
Salo, mu fa mun zo ne domin mu zauna mu yi magana ta fahimta, ba wai tone-tone muka zo ba, amma kana ɗauko su maganganu kana nema kamar ka riƙa mana tone-tone.
Kaga maganan nan magana ɗaya ce, ko ma me za ku faɗa ku faɗa. Wallahi ko kuɗi na ko kayana, dan ba zan saurara ba. Idan kwa ba haka ba, ku tabbatar da cewa wannan kalma ta no mutunci ta tabbata lahu a gare ku.
Haba Salo, muna harkar nan da kai, bai kamata a kasa ɗaga mana kafa akan komai ba.
Idan zan ɗaga ma kowa ƙafa, ku zan ɗaga ƙafa? Ku kuna ganin har kuna da girma da kima da mutuncin a gurina a idanuna da har zan ɗaga muku ƙafa? Wallahi ku shirya samun rashin mutunci na. Wannan abin da kuka gani so mun taɓu ne. Wallahi ba zan saurara muku ba.
Ni matsala ta ma Salo shine kaga daga san da ka je unguwarmu wallahi har mutuncin ya fara zubewa. Shi yasa muka zo nan domin mu magana a nan, ba sai kana zuwa ƙofar gidanmu kuma da
Kaga duk abin da zan yi akan dukiyata zan yi. Kuma wallahi kowane irin salon rashin mutunci a hanzarce nake wallahi tare da shi domin kwaci dukiyata da hakkina da kayana. Na gaya muku zance. Wallahi in dai ba a bani kuɗi na ba ko kayana, wallahi za ku ga abin da ya faka ma sai na yi.
Za a baka kuɗinka daga nan zuwa kwana 2 insha Allah. Insha Allah. Za mu san yadda za a yi.
Duk mun san wannan dai. Ka yi haƙuri.
Ni ban san haƙuri ba fa. Ban san haƙuri ba balle danginsa. Rashin mutunci ko yana nan za ku tarar da shi. Ni dai na faɗa muku.
Wannan suit ɗin Salo.
Me ta yi?
Wani aiki zan yi da shi.
Kamar yaya?
Amma wallahi baka da mutunci ba.
Amma fa shi ma Salo fa ba shi da kirki fa.
Kun san wani abu? Ni yanzu target ɗina ko? Ni target ɗina yanzu wannan yarinyar da na sa a gaba tabbas akwai kaya a hannunsu, 'yar gidan masu kuɗi ne. Babban matsalan a nan shine kuɗin da zan karɓo hayar motar nan babu su a ƙasa, ban san yadda za a yi ba. Kaga 5,000 kacal ke hannuna yanzu.
To amma baka tunanin cuta ce za ta goya cuta, ma'ana ta fi mu iyawa?
Habba, habba. Yanzu kai kana gana akwai wasu 'yan mata da za su iya mana social media scam? Impossible.
Ban ɗauko littafi na ba.
A tsaya tukunna. Ni abin da nake gani, mu haɗa kuɗin nan mu bashi shi ya je karɓo motar.
Kalas. Ai ina ganin kamar ba mu yi dabara. Tunda kwanakin nan da Salo ya ba mu ba su cika ba. Me zai hana mu kautar da kan harkar? Kaga idan muka taki za a can fa kenan fa. Ko yaya?
Haka ne kuma.
Ni ga 1,000.
Ga 5,000.
1,000 kuma?
Ita nake da shi ai ko?
Kuma a 1,000 ma sai ka rage. Mu masu biyar biyar mun yi kankat.
Kawo Ragowa, kawo ragowa.
Ka bayar.
Aikin nan fa in ya faɗa ka san.
Gaskiya ne to.
Yanzu mota za ta shigo hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san waɗannan yaran ba ya kwantar musu nan.
Haba da Allah, haba da Allah. Ai duk tafiya duk together ne. Kuma fake ne, su ma fake ne.
A haba.
Allah jijjiga ne, kuma jijjiga ne. Saboda Allah da Annabi. Packaging ne kawai ba wani abu ba. Duk tafiyar ɗaya ce.
Ashe ma ƙwaryar sama ce take dukan.
Shine.
Shine har na tsaya nake neman in ji wa kaina ciwo.
Kana nema ka ji mana ciwo mana, ni na ta ma hari aka kawo. Na ta hari aka kawo mana.
To yanzu kuma me zaka ce mana?
Abin da za mu ce muku kawai shine, tunda an riga an gano ƙaryan nan ita kuke yi ita muke yi, kawai a tare a rufa mu juna asiri, mu manta da abin da ya faru jiya.
Family ya ƙara yawa bakin maganin kafa.
Dama kuna da yawa.
Kwarai kuwa.
Eh, yawwa.
No, kika sani ne ko ya bar garin ne ko ya je Dubai?
Ke ba Dubai ake cewa ba, Dubai.
A kunga duk wata magana akan in Dubai, on Dubai, above the Dubai, under Dubai, behind the Dubai, duk ku aje shi a gefe. Da mu da ku kar ta san kar ne. Mu ma a ciki muke, kar ku nemi ku ce za ku mai da mu waje.
Shine.
Aiki ya buɗe don mun san junan mu yanzu. Da mu da ku duka san makal ne. Matsala a nan shine da a ce ba za ku daina kwalliya wa social media ba, kuna zuwa kuna studio kuna caccanja tsayuwa kuna ɗaukan hotuna ba, mu ma ba za mu riƙa zuwa muna packaging ba. In kun daina sai mu daina, amma in ba za a daina ba a ci gaba da gashi.
Asirin ya rufu, an kama uwar amarya da ango.
Shine ina yin ka mutumin nan.
Ko kun gane?
A sosai kuwa mun gano ku. A guys, ni ina da wani aiki mai zafi a gaba, kuma ina ganin aikin akwai ci a ciki. Don haka ku daidaita kanku, ni barin je in dora daga inda na tsaya. Mu je ka bani kuɗin.
Shine. Shine. Shine.
To za ku iya zuwa mu ji wani aikin?
Wani waje ne?
Aikin wani ne.
Eh?
Wasa nake yi.
Ai mu wasa muke yi.
Wasa muke miki. A ma iya zuwa. Ai ta gaya miki. Ke.
Assalamu alaikum.
Za ta iya yiwa.
Dan Bangis ko? Tsaya. Kina nufin official Dan Bangis na Instagram? Ya? Dan girman Allah ka taimaka min, ya za a biya.
Ah, ya haka? Official Badar.
Dan Allah kin ga ki ƙyale ni. Na fasa wayata ne.
Waya? Insha Allah an gama.
Kin gangaya mu gaskiya? Wannan kare dora ku a keken bera. Munan da kuka gan mu fasinjojin jirgin trending ne na social media. Saboda haka kar ku dora kanku abin da zai fi ƙarfin ku ka kan baya ku bayi ne.
Kenan salo kenan. Salo zai ci mutunci na a gari.
Salo?
Salo?
Wai ke ma kin san salo?
Dama kin san salo ne?
Wallahi a wurin sa nake na amso waya.
Tab! Gaskiya salo duniya ne.
Baby.
Na'am, sweetheart.
Ina so mu yi magana ne.
Ina sauraron ki.
Yaushe ne tafiyan ka Paris?
Maybe GB ya dai danganta da irin kiran da za a yi min.
To, da Allah za ka raka ni gurin yayana ne.
Yayanki kuma? Me za mu yi a wurin yayanki?
Waya nake so zai siya min, to shi kuma wanda zan siyi wayan a hannun shi mun riga da mun samu matsala da shi. Shi nake son mu je da kai a zuwan kai ne mai sai da waya. Amma fa ka yi haƙuri, ka fi ƙarfin haka.
Mai sayar da wayoyi kuma?
Ina son mu je ne, idan ya baka kuɗin in ya so ni sai na amsa.
All right, anything for you, baby. Zan iya yin komai saboda ki, karki damu. Mu je.
Thank you.
Kar mu nausa cikin su gwara biyo sanne sanne don wata rana. Kar mu bayyana so duka ko kwakiyayya kan fashi ne daidai.
Kar mu nausa cikin so gwara biyo sannu sannu don wata rana. Kar mu bayyana so duka ko kiyayya hakan fashi ne
Kan so to sai na ɗan na baya. Kan na taso cikin su wasu tuni sun yi shi kuma sun ja baya. Wasu sun sha wuya, wasu kuma sun sha daɗi, ga mu dai kan hanya. Gwara ai so a sanna a sanna tunanin mutum ya zamto daidai.
Rayuwa ta yi canji yanzu na hannun kashi yake ma ƙaura. Duk abin ka na daɗi ko na ɗaci shi ne kake wa hira. Sai ya yi ma zagon ƙasa kai a tunanin ka kai da shi kun tsira. Gwara ai so cikin jeri na tunani har zuciya ta yi daidai.
Sirrikan zuciya ba komai ne za mu fi da shi fili ba. Tun da duk magana ai tana da ma'aunin ta ka ba wasa ba. Sirri daɗi garar amma sai an duba da idanun duba. Kaga komai akwai sanadi in an lura zantuka na daidai.
Wanda ka so ka nuna mar kai ka so shi kar ka zan mai sanya. Yayi hukunci a wannan sa'in kafin ka tsinci kanka hanya. Sai ka sha kan tunani kanka azabtar da kanka kan soyayya. Lokaci ga shirye rasu in ya wuce ba batun ya komo shi dai.
Tashi kun kiɗa. Midgate Mix.
Ku damu, na kira tela ya ce gashi nan karasowa. Nan ba da daɗewa ba za ku ga ya shigo. Ga dankalin ku.
Yawwa, da waye da waye suke buƙatar taimakon nawa? A halin yanzu mutum ɗaya ne kawai a hannu, yana da kuɗi sai dai amma tsoho ne, ya ɗan ji jiki. To amma matuƙar kika je kwana ɗaya ne kawai zaki, idan kika yi masa abin da ya dace zai baki ko nawa kike buƙata. Nawa ne kuɗaɗen wayar salo, zai baki abin da ya ninka yawan haka ba.
Sai ka ce mana kawali ne kai.
Kai ne ka fahimci kalma a haka. Amma yanzu rayuwar duniya abin da ta juya shine me abin da zaka buga. Babu wani maganar kalmar kawalci.
Ko menene ko kuɗi za su goya kuɗi kawai.
Yanzu dai ka san me duk ba wannan ba. Menene abin yi?
Ga abin yi nan na gaya miki, ki je ki kwana ɗaya, ki masa harka, ko nawa kike buƙata zai baki. Kwana ɗaya ne fa kawai, bara na kira shi kawai. Kwana ɗaya ne fa kawai zaki, ko nawa kike buƙata ni na tabbata zai baki.
A'a. To.
Alhaji, barka dai.
Shi ne kenan kike gaya mun. A ta yi min bayani komai da komai game da kai. Ina son iPhone 12 ne guda bakwai. An ce sun yi wuya, za su samu ko?
Kwarai kuwa Alhaji, a ai duk inda ma suke ma ko babu su ni zan nemo su. Ai dai a garin nan ne ka zo a kan maganan waya, to ka zo makura.
To zan ba ta $10,000 sai a kamo a guda bakwai.
$10,000 Alhaji ba za su iya siyan guda bakwai ba gaskiya. Saboda kaga sun yi tsada gaskiya saboda sababbin shigowa ne, 900,000 tara suke. Amma abin da za a yi zan yi ƙoƙari a samo koda guda biyar ne, kaga 700,000 bakwai ko shida da wani abu, saboda ni ne duk inda na je ana yi min sauƙi ba matsala.
To babu damuwa ai, babu damuwa. Biyar din ma abin nan. Zan ba ta sai mu je sai ta kama ka. Eh shikenan. Amma je sai ki.
Dala 10,000 kamar gaske. Kai?
Ka je da wannan, zan neme ka idan na fito. Yanzu ina so zan yi magana da shi ne.
Za mu yi waya kenan. Wallahi gaske ne, dalar gaske ne. Kai, amma dai wannan yarinyar mahaukaciya ce. Ta ya za ki ɗauki wannan kuɗin ki bani ni kaɗai, kuɗin da su iya sa yanzu yanzu nan bar ƙasar nan babu ɓata lokaci? Kan bala'i. Ya ne, kuna ina?
Sale, ya aka yi ne? Wallahi muna wajen wata 'yar harƙalla ce haka.
Mu haɗa a gida. A no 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 no, a'a. Zan tura muku adres ɗin hotel ɗin da za mu haɗu. Kawai mu haɗa a can. Ta samu mana.
Ga mu nan zuwa. An yi ruwan sama.
Ruwan sama? A to, abokan zaman lafiya, yan uwa, mu za mu wuce.
To, har za ku tafi?
Wallahi wani abu ne ya taso mana, amma za ku iya ci gaba da duk abin da ya kamata, in ya so sai mu ji daga baya.
Ba matsala, ai ku je kawai, ku je ba damuwa. Ba matsala, ai ku je kawai, ku je kawai ba damuwa. Yauwa, ni daman harƙallatawa kuna ji ta fi daɗi da iya mata zalla. Irin waɗannan cikas za su dinga kawowa. Ana harkar bugawa da kwashewa, su ba wannan suka sani ba. A hakan gwanda su je.
Miliyan 4 ta isa mutum ya fafa iya fafa a social media. Wallahi za a ɗauka yana da kamar miliyan 10 ne. Kuma kaga miliyan 1 sai ka sai mota.
Gaskiya ne wannan. Kuma ta isa ta sa a kalle ka kamar ɗan gwamna.
Abin da ba ku sani ba, ni dama fa tun da na haɗu da wannan yarinyar sai na kalle ta sama da ƙasa, sai na gano kalan gidan masu kuɗi ne. Shi yasa na sa ta a gaba. Yanzu wannan fa dala 10,000 da kuka gani, wai wajen wanta muka je nan ya bayar ne a je a siya masa waya. Ni kuma tsakanina da ita gabaki ɗaya sau biyu muka taɓa haɗuwa. Wai kawai ta ɗauki wannan kuɗin ta bani wai in tafi za mu yi magana.
Gaskiya fa ina ga yarinyar nan akwai abin da ta taka.
Amma fa ko wuta ta taka dan ƙaniyarta ta tako wa kanta. Wannan kuɗin Allah ya kawo yadda za a yi musallami salo mu huta, kowa ya bacci mai daɗi.
Ban gane ba.
A sallami shi abin da yake bin mu wuce wajen. Magana ta biyu, kai kuma sai ka karya layinka. Ka sake wani layin a shiga wata rayuwar.
A'a, gaskiya kamata a ɗan dakata. Saboda kun ga fuskokinmu sanannu ne a social media. Ba ta yadda za mu iya ɓuya.
Yawwa. Yawwa.
Kana jin a ranka wani ɗan abu ya fara shiga zuciyarka. Kar in sallami salo in zauna a ciki ko? Saboda za a kashe matsala ta ka fara bakin ciki. Ko?
A'a, dan Ladi tsaya.
Ni zan maka baƙin ciki?
To.
Abin da ka samu fa kamar ni ne na samu fa.
To amma ina ga tana neman canza zani a nan.
A'a, abin fa da Bangis fa ya faɗa gaskiya ne. Mu ɗan jinkirta mu ɗaga ƙafa. Mu ga wannan harkar ya faɗa ya rufe ruf, ba za mu kwana a ciki ba. Sai mu zo mu yi watan dan wannan har kuɗin mu yadda muka ga dama da ita.
Amma jinkiri fa yana nuna kaman ba za mu ci kuɗin nan ba. Ka ga a bari ya huce? Ka san sauran.
Ni dai shawara ta kenan. In ba haka ba kuma.
Kullum kai baka da tunani. Shikenan. Wannan ai ni na je na yi aikin na samu wannan kuɗin. Don haka kai ma ka je ka yi aikin ka nemo sai ka biya salon, in dai ba za ka iya haƙuri har zuwa lokacin da za mu iya cin kuɗin ba.
Ka ban mu a ciki kenan. Kai muna taruwa an.
To ana magana a jinkirta, kai kana ce wai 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 a je a biya salo saboda me?
Ni abin da ma nake gani shine.
Dai na taɓa min ƙafa.
Eh, Goje. Ga mu nan a hanya yanzu, muna kan hanya za mu shigo.
Ya wannan gayin zan dinga kiran shi a waya bai ɗaga min waya ba? Ok, ba matsala. A hannuna kake. Hello Maryam. Kuna ina? Me room number? Ok, ina zuwa.
Banda ma an raina mun wayo, wannan gayin sai kiransa nake a waya, mu je mu amso kuɗin nan tare, ya ƙi ɗaga mun waya.
Magana kuɗi ta kashe.
Ya haka?
Ke dai da Allah da Annabi ki rabu da waccan. Duk tashin hankalinta tana yi ne kawai don ana binta kuɗi.
To ai in haka ne, ni ma akwai wanda yake bi na kuɗi, gashi wannan gayin ya zo ya gudu da kuɗin. Kin ga hotonsa.
Wannan? To ai dai waɗannan ne na san su don sun zo nan ma ɗazun.
Ah, to wannan ai biyan su yanzu suka bar nan gurin.
Muga. Dama na faɗa muku waɗannan ni ba ban yarda da su ba.
Salo?
Sani.
Karfe nawa ya kamata ku dawo min da kayan nan nawa dukan ku?
Kai haƙuri.
Duk duniya wannan abun ne ya fi ɓata min rai. A bani haƙuri lokacin da bai dace ba. Tambaya ki ne, ki bani amsa kawai.
Ƙarfe 12 ya kamata a ce mun dawo maka da wayoyinka, amma mun karya alƙawari. Don Allah kai haƙuri.
Idan na haƙura, ƙarfe nawa za ku kawo min? Ina jiran ku. In kira sauran ne ko kuma in barki da su?
A'a, ka kira kowacce a wayarta.
Amma kiya za a ki ce ya kira kowace a waya bayan kin riga kin san halin da ake ciki?
To me kike so na ce me idan ban ce ya kira ki a waya ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salo ne yake kira.
Kada ki wuce awa ɗaya. Idan ba haka ba kuwa akwai babban matsala.
Na ce, hello? Hello? Yanzu ina kuke ganin za mu samu gani?
Kawai abin da za a yi yanzu, ku tashi mu je mu nemo su. Ko ya kuka gani?
Kawai mu tashi mu je mu nemi su ake ta zama.
Kina ina ne? Wallahi akwai matsala fa. Ke ce kika zo mana da wa'innan gayun? Dan Allah ina kika same su?
Matsala ce, wasu kuɗaɗe ne a hannunsu wanda kowanne daga cikinmu zai iya cin moriyarsu a hannun ɗaya daga cikinsu. Kina ina? Ok. Salo ne yake kira.
Inna lillahi, mun shiga uku, asirin zai.
Salo?
Salo, ka ga gayan nan masu mai wayoyin nan? Na rantse da Allah ni ban san mutum mara mutunci kamar sa ba. Saboda gayan nan da ya tashi sai da ya je sas fa.
Haba da Allah.
Yana sas. Kawai sai na ji ya kira ya haɗa ni da wani DSP. Wai magana wayoyin Allah.
Wai maganar wayoyi shi fa ya gaji kaza kaza, kuma kasan ni shi ne ce to ina zuwa ya bani awa ɗaya ko ya kake gani?
Lawaya.
Na'am.
Ba ni minti 2 ina zuwa. In san harkar duk ta kai ga haka wallahi tallahi.
Ne da mutunci so uku yana kai ni selfa.
Allah.
Kai uku. Dan akuya ne.
Yau ta shiga. A Maryam. Yawwa, na yafe miki kuɗin gurinki idan har kika yi min ƙoƙari kika ga nuna min yadda zan kama Ummi da sauran ƙawayenki. A na yafe miki tas kawai, ni ga abin da nake so. To shikenan.
Ka gan shi, ni ma shi yake kira na.
Yawwa, to ɗauki.
Kuma ya bi 'yan matan mu fa, ka gani, ka gani shi yake kira na. Tabon 'yan kuyamomin mu. Hello dan Ali. Eh, awa ɗaya. An gama. Eh, ai har bleaching yake.
Allah.
Allah. Kai.
Yawwa. Tsaya daga nan, tsaya daga nan, tsaya daga nan.
Goje, ya na ganka haka a burkice?
Ya ba za ka ganni haka ba? Lamarin ya lalace, komai ya baje, ba jijjiga yau.
A ban gane ba, ai ban bata lokaci yau ba, gashi mun dawo da mota a lokacin da ya kamata ba.
Oga ya dawo, billahi lazi ya dawo, kuma ya ce duk abin da aka yi da mota ko ba a siya ba an siya. Saboda wayanda suka ba da kuɗin mota sun dawo sun sa rigima, sun ce sai an biya su, kuma oga ya ɗauka ya biya su, saboda haka ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa sai an biya.
To ya mu za mu biya mota kenan ko me?
Waye ne biya? Ni kake so in biya? Ka jefa ni cikin masifa, kun jefa ni cikin bala'i, ba wata jijjiga yanzu. An jijjigo mana tsiya. A kan me?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wace wannan?
Mai dala ce.
Wace dala kuma?
A dala dai da na kawo muka ce za mu rufa wa kan masu.
Kudin salo? Wannan ce?
10 da 20.
Wani 10 da 20?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban gane ba, ka santa ne?
Ai ita ce wacce na ce maka mun haɗa wurin job ɗin.
A an kuma. La ilaha illallah.
Yau za a yi ta ta ƙare ramamme ya zagi mai. A kawo fom sa hannu ku saka a resigning, ni na fita daga wannan ƙungiyar da abotan nan.
Idan kun biya manya mota ba.
Kai
ka isa ka ce za ka fita? Idan kun biya kuɗin mota ba.
Halo, kuna daidai ina yanzu? Kuna ji na? Akwai wani abu ne da ya haɗu. Wasu ne suka zo da wani fulanin. Nake so ku to duk yadda za a yi sai mun karɓe waɗannan kuɗaɗen. Kuɗaɗe ne masu yawa. Eh, ku to da kai da shi. Ƙaro mutum ɗaya sai ku to gurin sai da motocin nan da nake yin aiki. Ba na ɗayan ba na biyun. Idan kuka fito sai ku zo. Idan kun zo ku tsaya a baki kada ku shigo, sai na fito mu shigo da ku. Eh, yanzu yanzu nan fa. Eh, na gode, ina jiran ku. Sai kun zo. Kai, ina dalolin nan suke?
Daloli kuma? Wasu daloli kuma?
Baka ma san su ba. Idan na sa kai ku kewaye mun su, ku kwamuso shi.
A ku tsaya, ku tsaya. A in dai magana dala ne.
Yawwa, na ji daɗi matuƙa duk da na same ku. Wannan ya zo min a garaɓasa, ya zo min a bonus, ya zo min kuma a wuf. A Maryam, na gode matuƙa. Ba dan ke ba da tuni ba zan samu wannan damar ba.
Salo, kuna ina ne yanzu? Yanzu kana ji na ko? Dukkanmu muna tare yanzu. Yanzu ku taho wajen sai da motocin nan. A'a a'a, ba na farkon ba, na biyu.
Kwatancen da kika yi min saura kaɗan Allah ya sa ya zama na ɗan bata, amma gashi Allah ya sa na zo na samu biyan buƙata, ko ba haka ba? Na gode a biyayi. A ofisa, me muka zo yi?
Mu kwashe su kawai.
A haɗa mun duka gaba ɗaya, daga mazan har matan, a haɗa mun su.
Yallaɓai, ina da magana.
Me magana ki?
Kuɗina na biyo ya ci min dala 10,000.
Kai, ina kuɗin ta?
Ina kuɗinta?
Tambayi kaza hanyar rafi.
Suna wurinka ai. Eh, ga su nan. Ga su nan, yallaɓai, ga su nan.
Kwanan nan kaga yarinya da zafin nama. Waɗannan na riƙe su tun daga kayayyakin birthday da sauran abubuwa, zan rinka ɗora lissafi har a hankali.
A tsaya malam, ɗan dakata. Nan ai garejinmu ne na mota, kuɗi na ne na mota. Ka gane, ga motar can, ka bani kuɗi na in yi gaba.
Kai, na fahimci ba a hayyacinka kake. Bari idan na gama kes ɗina sai ka shigar da naka.
Dan Sambo. Wannan abu ne da gida. A salo ba kare bin da mu.
Gaskiya.
Ni na yi firi.
Ofisa, ku haɗo da matan fa, a haɗo da su.
Kuɗi na ba. Ban gana rasin ɗina ba.
Ku to da su, ku to da su, ku to da su, ku to da su. Kar a babun kowa fa, saboda lissafi.